Wai da zarar an ce maulidi bidi'a ne ko takutaha bidi'a ne, sai aka yi mutum kotu. To ka ɗauka takutaha addini ne? Ka ji fa, maguzanci ne. To da Allah da Annabi mu dawo. Shin laifi ne a addini idan an mutum ya yi laifi a kai shi wajen hukuma? Dakikai ne, jahilai ne, dabbobi ne. Sahabbai idan wani ya yi abun da ba a gamsu ba a addini, gaban manzon Allah ake kawo shi. Ka je ka duba cikin Sahihul Buhari, a ba Sahihul Imam Bukhari ma ya kawo a babu fitintunun da zai faru a ƙarshen duniya. Sai na Umaru ya ji wani yana sallah, kira yana wani kira a daban, ya saurara, ya gama, ya sallame, yana sallamewa cukumo shi. Bai ma zuwa ya kawo ran ba ma, shi copko shi ma yayi, ya cukume shi haka, ya jawo shi, ya kawo shi gaban manzon Allah, ya kawo shi kotun koli. Ya ce Rasulullah, tun kuna nan gashi ana bata Alkur'ani. Ya ce to sake shi, karanta. Mutumin ya karanta, manzo ce haka za nazala, haka za nazala, haka za nazala. Ya ce Umar, kai makaranta shi. Sai na Umar ya karanta, ya ce maza ce haka za nazala, haka za nazala. Gaban kotu aka zo aka yi hukunci. To tunda ku yan iska ne, kuna toshewa mabiyanku kwakwalwarsu, za ku faɗi magana, in aka ce ku fito a zauna a daddale, sai ku waske. To ina ya kamata a kai? Ya kamata duk ɗan iskan da ya zage mu ko ya ci mutunci to ya kamata a kai shi. Wannan duk abin da kuke muke mu kuka koya mana. In ba haka ba, inda akwai kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, kamar yadda zaka faɗa nan gaba, da ai addini zai zauna lafiya. Ka ce mun ni dan bidi'a ne, kai kuma kai tantirin dan bidi'a ne. Yanzu misali ka ce maulidi bidi'a ne, kai din da shi Triumph din da Yalwa duk kun tafi taron fareti na 'yan Izala a Bauchi. In dai ban manta ba, kai ma na ganka. Amma wayan nan abin nan gurin nan tabbas har a kowane na yi wa raddi ma, Yalwa ma na yi masa raddi zuwan da aka yi Bauchi. Kace takuta har maguzanci ne. To shi kuma wannan fareti da taron da kuka yi da takun da kuka yi al'ada ce ta Yahudu da Nasara. Allah bai san shi ba, Annabi bai san shi ba. To tun da kai ma ka yi, ni kuma ka zo ka soki nawa, kai waye kai? Allah ne ya turo ka? Allah ne ya turo ka kai? Kun je kun yi fareti, an zanzare duk, kun je kun sa shed da hana sallah. Hulan ku ta mutunci ma kun cire saboda ku yi koyi da Yahudu da Nasara. Albani ya ce wannan kafirci ne, ba al'adar musulmai ba ne. Clip din yana nan. Wai a zo ana buɗe maka ƙofa ana sara maka. Ya ce wannan al'ada ce ta kafirai. Shi yasa ba sa so su yarda mu zauna da su. Dan billahi ne zai kura ma ta san gidan mai babban sanda. Saboda haka wannan ne kuka je kuka yi addini ne. Sannan kuma mace ta sa damammiyar riga yana nuna kwanan nan ɗan Yalwa ɗin, Mansur Yalwa, ɗansa ya yi aure, duk rigan da ta sa, duk abin da yake kafa ɗan nan an ana kalla, har ba mu ba, social media suka fito suka tsitsine masa, suka zazzage shi. To me bambanci da na wancan da aka yi? Ko laifi tudu ne ka danna naka ka hangi na wani? Shi yasa kun san me za ku faɗa, ba ku san me za a mayar muku ba. In mafaɗin zance ya zama wawa, masu sauraro ba wawaye ba ne. Me je zuwa.
Wasu suke a shiru, ko kuma Annabi sallallahu alaihi ya zo da abu, su kuma su zo da nasu, kuma su ce wai nasun nan ya fi na Annabi. In baka yadda bai zama bala'i. Me matsayin wanda ya kawo wani abu ya ce ya fi na Annabi?
Wai Annabi ya zo da wani abu nashi daban, a ce ba gasan Qur'ani da kuka yi Annabi ne ya zo da shi, ko sahabbai sun yi, ko matayen manzon Allah sun yi? A Kano ma kwanan nan an yi. Ma anzalallahu biya min sultan. Gasan Alkur'ani da kuka yi ya tabbata ne?
Yanzu gashi Ramadan muka sa a gaba, dukkan ku kuna fitowa ku yi tafsiri. Ma anzalallahu biya min sultan. Allah ba inda ya ce Ramadan ya zo a yi tafsiri. Ba inda Allah, manzon Allah ya yi tafsirin Ramadana har ana tura mutane gari gari, kasa kasa. Ba inda annabi ya yi, ba inda sahabbai suka yi. Ko kun fi son manzon Allah tafsirin Qur'ani ne, ko kun fi sahabbai ne, ko kun fi iyalansa, ko kun fi matayensa? Wannan naku bidiyan fa gaba ɗayanta in ka kinkiya bai wuce shekara 50 60 ba naku kirkirinta. Amma in muka ci kuka zarge mu na bidiyan, babu bidiyan da yanzu namu da kuke zarge wanda bai wuce shekara 1000 ba. Ɗarika ta fi shekara 1000, maulidi ta fi shekara 1000. Amma nakun da muke faɗa ɗin nan, Qur'ani, gasan Qur'ani din da tahajjud da kuke yi da wayar da izalar taku gaba ɗayan ta ba shekara 40, 40 da 50, shekara 50, 60, duk ka bata wuce haka ba fa. Me wannan fa wai shi yake da bakin magana, wanda shi bidiyoyinsa gaba ɗaya ba su kai karni ɗaya ba. To in ma kanshi ne, naku da namu wanne ne ya ji kanshin annabi? Bari ya karasa.
To amma in an ce wannan ba daidai ba ne, sai su tafi kotu. Sun ɗauki wani malamin sun kai shi Abuja, sun ɗauki waɗansu sun kai su kotu. Kun san me yasa suke yi wannan? Suna yin wannan ne wai dan a daina faɗar cewa ba daidai suke yi ba. To kaga ai ba zai yi ba a ce.
An ɗauki wani mun dinga kaiwa kenan. Duk mutumin da ya fito ya ce iyayen manzan Allah nan gaba suna wuta, billahi zai sai mun je kotu. Sani Rijiyar Lemo in ya haifu ya fita mana ya je kare wannan issue din a kotu. Ba ya ki zuwa ba, ya gudu. In kana da gaskiya, kotu gurin tsoro ne? Abdul Jabbar kan ba kotu kuka kai shi ba, ba kotu kuka kai ba, ba da ku aka kai kotun Abdul Jabbar ba. Ok, Abdul Jabbar kam shi za a kai a kai shi, ku ne naku ba za a kai shi ba. Ba kotu ne ta yanke wa Abdul Jabbar hukunci ba? Me yasa kuka ce ba ku yadda ba? Da ku aka kai. Su wawaye ne fa, dakikai ne. Sannan kuma da aka kai mutumin Abuja, ba kai ka bugawa wani loya ba, ka ce saboda kai ma loya ne kuka hada baki aka cire shi? A je a zauna mana a kotu. Kotu kan ba waje ba ne wajen rabe karya da gaskiya. A je a zauna mana a nan ma, ai a kotun ne za a kawo ai kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina din. Wannan ya kawo hujjarsa, wannan ya kawo, waye makaryaci a ɗauka a kai shi prison, in kisa ne ma a kashe dan banza. Me yasa kuke jin tsoron kotu?
Ba daidai ba ne. Ba zai ba a ce ai shiru a ce ba za a ce ba daidai ba ne. Dole a ce ba daidai ba ne, saboda kalmar Allah ita ce a sama, kuma dole a ce tana sama. Da haka duk wanda ya zo abin da ba addini ba ne, za a ce ba addini ba ne. Amma inda suna da gaskiya, ai Allah ma ce yake cewa kul hatu burhanakum. Allah fa yana da ikon yau in ka saba mai ya kashe ka, amma sai ya ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjar ku in kuna da gaskiya.
Kai ma hatu burhanakum in kuntum sadiqina. To idan ka haifu, idan ka haifu, ka fahimci zancen? Idan ka haifu, idan ka haifu, mu zo mu zauna da kai a duk wannan maganganun da ka faɗa. Yanzu za ka faɗi na biyu cewa maulidi bidi'a ne, takutaha maguzanci ne. Idan ka haifu ka zo mu zauna da kai. Yanzu za ka yi maganar wahadatul wujudi. Idan ka haifu ka zo mu zauna da kai. Akwai guda ɗaya da na manta, abu guda uku ne na notice naku da ka faɗa a cikin wannan zancen naka. Idan ka haifu, tunda Allah ya ce kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, kayi ƙarya, sai mu zo mu zauna, sai mu warewa al'umma a ina waye mai gaskiya, waye mai gaskiya, sai mu zo mu zauna da kai. Kuma ka ai kotu ma in an je nan ne za a zo a yi kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ai a nan ne alkali su zana su zauna. Kai da kace mun maulidi bidi'a ne, me dalilinka? Ni da nace maulidi ba bidi'a ba, me dalili na?
Kafin wannan ɗin da kai da kake tuhuma na maulidi bidi'a ne, sai na ɗauka, sai a gaban alkali sai na ɗaura ka sikeli. Sun ce alkali, a kai wannan ɗan banzan lab a gwada shi yana bidi'a ko bayya bidi'a kafin ni ya tuhume ni dan bidi'a. Wallahi tallahi in ya je lab ba zai dawo ba. Yana cikin Izala, kirkiranta aka yi. Yana gasan Alkur'ani, kirkiranta aka yi. Yana tahajjud, kirkiranta aka yi. Yana fareti, kirkiranta aka yi. Yana tafsirin watan Ramadan, kirkiranta aka yi. Wannan zai zo ka zauna ka zargi wani yana bidi'a? Munafukan banza da wofi. Kai ɗin nan sunna ne? Kai ɗin nan sunna ne? Yaushe ka zama dan sunna? Kai sunan da ka ɗaura kanka Ahlus Sunna ma bidi'a ce. Manzala bai taba cewa shi kansa Ahlus Sunna ba. Sahabbai ba su taba kira su Ahlus Sunna ba. To wai wannan mai kazantan ba wai shi yake tuhumar wani da bidi'a. Wannan to shi yasa muke cewa mu je kotu a yi raba gaddama. To me yasa kuke cin su zuwa kotu din? In dai kana da gaskiya, kotu ai ba gurin kin zuwa ba ne. Ya karasa zance yawa kuma ya ce a cikinmu akwai wahadatul wujudi. Maganar wahadatul wujudi, idan ka haifi ɗa, in dai kai ba ɗan zani anguwa ba ne, in kai ɗan halal ne, ka fito mu zauna. Akidar waye ne? Akidar wanda kuke intisabi da shi, wanda kuna kallonsa ya fi annabawa, ya fi annabi. Akidar Ibnu Taymiyya ne, akidar Ibnu Taymiyya ne. Saboda haka idan ka haifu ka fito mu zauna.
Ko suna ba da wani labari, ina da wani littafi wai Mu'jamu Man Ra'a Annabi sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi wal yaqظa. Nan an tara mutanen da suka ga manzon Allah ne a fili da kuma a mafarki. Kiri kiri wai ga sun gan shi saboda tsabagen ƙarya. Kuma irin wannan khurafat ɗin da wannan.
To wannan shine maganganu guda uku. Cewa yana da wani littafi Mu'jam wanda suka ga manzo Allah da ido kuru-kuru da kuma wanda suka gan shi a mafarki. Shasa ku wawaye ne, ku dabbobi ne, gidan kuma ba ku sani ba. Littafin Mu'jam wannan da kake da shi a cikin gidanku akwai makamancinsa. Shi yasa nace in kai dan halal ne ka fito mu zauna. In kai dan halal ne, a cikin gidanku akwai shi. Ka je karanta Bidaya wan Nihaya mana. Ka je ka karanta Bidaya wan Nihaya, ka ga kararrayi na Ibnu Kasir ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. Ko ka je ka duba littafin Zahabi. To ko akwai abu a cikin gidanku sai ku dinga tuhumar wani. Yanzu a gurguje, Ibnu Kasir ya ce a cikin Bidaya wan Nihaya, wani mutum, wata mata ce mata yi mafarki ta ga manzon Allah. Lokacin da ta ga manzon Allah, manzon Allah ya dafa jikin wani bango. Washe gari ta zo ta gaya malaman garin, aka ce a zo a duba wajen. Da aka zo wajen sai aka ga yasun manzon Allah dara dara a jikin bango. Wannan Ibnu Kasir ne ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. Ya sake kawo labarin Abil Fatihi da wani mutum wanda na manta sunan shi. Shi wannan mutumin mai wa'azi ne, yana wa'azi, yana wa'azi. Shi wannan Abul Fatahi na wancan zamani sai ya zo ya zauna a ƙarƙashin wannan mai wa'azi. Sai can wannan Abul Fatahi din gangadi ya kama shi, sai shi wannan mutum mai wa'azin sai ya shiru. Can sai Abul Fatahi din ya farka daga baccinsa, sai shi wannan mai wa'azin ya ce masa: "A ra'aita rasul fi manamika haza? Shin ka ga manzon Allah a cikin wannan mafarkinka?" Kala na'am, ya ce eh, ƙwarai kuwa. Yace sai ya ce: "Lihaza amsaktu anil wa'azi, shi yasa na bar yin wa'azi." Wannan Ibnu Kasir ne ya kawo a cikin Bidaya wa Nihaya. Ma'ana shi wannan mai wa'azin ya ga manzon Allah ya zo wa wannan a cikin mafarki. Kai ka taba jin wannan tasu ne in ba wajen Wahabiyawa ba? Wai ba wanda ya ce ya ga annabi direct akan wai shi ba wannan mafarki yake ba, shi ya ga abin da ake a cikin mafarki. Wa ya kawo wannan labarin? Ibnu Kasir a cikin Bidaya wa Nihaya. Irin wannan zan kawo maka burjak. Saboda haka idan ka haifu, kai mana tura maka goron gayya, ka fito mu yi mukabala akan abu guda uku da ka faɗa. Na farko, Da kace maulidi da Takutaha bidiya, da Takutaha ma kace maguzanci ne. In ka haifu, ka fito mu zauna. In ka haifu akan maganan wahdatul wujudi, idan ka haifu, in kai dan halal ne, ka fito mu zauna. In ka haifu maganan cewa ganin manzon Allah a farke ko a mafarki, ka fito mu zauna. Ibnu Taymiyya ma ya ce yana ganin manzon Allah. Shi yasa mu fa a cikin aljihunku za mu ba ku bashi. Saboda haka lokacin sallah yayi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad abdika nabiyyika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.